Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kun tashi lafiya. Kada ku manta kuna AAK One Hand Engineering Arewa Computer. Duba la'akari da a kwana biyu mun ɗau lokaci babu bidiyo, babu kuma update, musamman saboda muna cikin watan Ramadan. So ina ma kowa fatan alkhairi, ina fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya, sannan ina fatan Allah ya karɓi ibadunmu gabaki ɗaya. Yau a cikin wannan bidiyon, insha Allahu, zan nuna maka ta ya za ka iya candle, ma'ana chart na coin, ya za ka yi kasancewar wannan coin ɗin ka yi qualitative ko kuma in ce maka technical analysis. In kai technical analysis, ma'ana cewar wannan abun idan ya zo zuwa guri kaza zai ba da kuɗi ko kuma zai faɗi. So tari abin da yake sa muna yin asara a harkar cryptocurrency, rashin technical analysis. So idan har kana so a ce ka yi taking advantage, so insha Allahu lallai sai ka iya wa'annan abubuwan. So kuma wa'annan abubuwan ba zai yiwu a ce ka gani ko da ka je YouTube kana neman su, za ka so tari za ka idan mutum ya fara maka bayanai, ƙarshe dai kawai zai ƙarƙare maka da bayanai ne cewa sai ka cike wani abu ko kuma ka shiga wani VIP group nashi idan kana so ka dinga samun irin wannan abu. To ko da ban muku su completely ba, yana da kyau a ce na fito na nuna muku wa'annan ɗin a cikin harshen Hausa, ma'ana ga yadda za ku koyi chart na candle, ma'ana kusan cewar wannan coin idan mun sa mai kuɗi, the next a few minutes ko hours ko kuma day zai ba mu kuɗi. So insha Allah ina ƙara gaya muku cewa da lokacin da ya riga da ya bani time, zan muku class na kwana 30. Wannan class na kwana 30 akwai abubuwan da suke da muhimmanci zan koyar da su a ciki, amma fa sai ka biya $20 kacal. Insha Allah zuwa bayan sallah zan yi wannan group, zan yi shi a cikin wannan group ɗin, kuma bidiyo zan yi guda 10, sannan sai sanarwa guda 10, sai kuma abubuwan da suka dace guda 10, ƙwaya 30 kenan. So insha Allah idan na riga na koya maka wannan abun, za ka biya ni $20 kacal. Bayan ka biya ni $20 kacal, so insha Allahu za ka samu kai benefit da abun da kake buƙata, musamman in kana buƙatar cryptocurrency. So yanzu abin da za mu yi a nan gurin ba, wannan shi ake kira da me? Bitcoin. Wato a yanzu a wannan Bitcoin yana nan a dala 41,300.12, kuma za ga yana ta tafiya yana ɗaukewa, yana tafiya yana ɗaukewa. To abin da ke kasance a nan gurin ba, kai ne kake so ka siyi coin, ko da Bitcoin ko Ethereum ko Litecoin ko Dogecoin ko XMX ko GMT ko Polygon ko Solo da sai sauransu etc. So kana so ka siyi wannan coin cewar ya baka profit, ma'ana kana da $100, to kai a wannan $100 da kake ta kana so ka samu ka mai ta $120. So kafin ka mai da wannan $100 zuwa $120 ba, dole sai kana da mai qualitative analysis ko kuma in ce maka technical analysis da za ka yi akan coin ɗin nan da za ka samu kuɗi. Shin wannan coin a gaba ya ba da kuɗi ne ko a baya ne ya ba da kuɗi? Kuma a tsakiya me ya ba da, a gefe me ya ba da, sannan a mintuna me ya ba da, a awa me ya ba da? Dole sai ka san da irin wannan abu. Za mu fara akan Bitcoin kafin sai mu koma mai akan wani coin ɗin. So kaga kenan a wannan bidiyon na fara nuna maka ya za a yi ka iya chart a kowanne iri. Ka ɗauka cewar kai kake so ka sayi Bitcoin yanzu, kana so cewar Bitcoin ɗin kana $100, in ka samu $100 nan, kana so the next a few minutes ko a few days ko a few hours zai baka kuɗi. So abin da ya kamata a nan gurin kai ba, dole a baya idan ka lura a nan gurin, bari mu zoom in, na riga na muku bidiyo a cewar wayannan green da red dole ka san amfanin su. Sannan wannan mai ruwan ɗoron da wannan can bani da purple da blue ɗin nan, dole ka san me amfanin su. Idan wannan da wannan ya zo zai haɗa a nan gurin, za a ba da wani abu. Har nake gaya muku cewa duk a lokacin da ga wannan mai ruwan ɗoron nan ta yi ƙasa da kanta, ma'ana ta durƙusar da kanta, kamar daga ta fara da kan me, lokacin da Bitcoin ya zo me, lokacin da bara ka gani, lokacin da Bitcoin ya zo $48,000, ka duba ka gani an da ya ba da wannan, ka gani ta ba da kuɗi. To a lokacin da ya ƙasa ta zo nan gurin ba, bari mu zo mu ga abin da ya ba da a nan gurin. Ka ga nan gurin ta ba da mai $41,000. Ala hali halin duk lokacin da abin da zai faru a harkar crypto, dole ne na gaya muku sai kun iya abubuwa. Bayan ka riga ka iya wa'annan abu da nake gaya maka, to abu uku nan su za ka riƙe: ka iya candle, sannan ka iya chart, sannan kuma ka san information akan harkar cryptocurrency. Information akan harkar cryptocurrency, dole ka nemi site, Twitter da sauransu, kai following ɗin duk abin da yake faruwa, saboda announcement ma ina ƙara gaya muku cewar wani abu zai faru yana sa Bitcoin ya tashi, kuma a'a, wani abu zai faru yana sa Bitcoin ya karye. To kaga idan kana karanta information ko kuma news, wannan zai taimake ka wajen ƙara gane cewar idan fa news kaza ya ba da kaza, kenan cewar kaza zai iya kaza. Saboda mutane suka ji labarin cewar Bitcoin zai riga da ƙasa, ba su je su dinga juya kuɗin su zuwa BUSD. A lokacin da suke wannan abin, to shi kuma Bitcoin zai dinga karyewa. To shi kuma Bitcoin idan ya karye ko 99% na wani harkar cryptocurrency, kasuwan nan za ta faɗi. To abin da za mu yi a nan gurin shine, shin wannan Bitcoin da ya haka yanzu kuɗi zai ba mu ko a'a asara zai ba mu? To a duk lokacin da ka zo za ka yi wannan qualitative analysis ɗin ba, A nan gurin, nan gurin nake maka alama, za ka ga akwai wani abu da aka ce ma line. So sannan wannan line ɗin za ka ga an rubuta maka 15 minutes, 1 hour, 4 hour, 1 day. So bara mu taɓa nan gurin kuma ga inda aka ce maka more. In ka taɓa daidai inda aka ce maka more ɗin nan ba, bari mu sake maimaitawa. An ce ma 1 minute, 3 minutes, 5 minutes, 30 minutes, 2 hour, 6 hour, 8 hour, 12 hour, 3 days, 1 week, dole 1 month. To dole a nan gurin ba sai ka yi taking advantage a nan gurin. Ina so in siyi Bitcoin a yanzu nake so in siya. Bari in koma masa 1 hour kawai kacal, in ce 1 hour, in taɓa 1 hour, in ga wanne irin candle ya bada, ma'ana na taɓa 1 hour. So bari gani, zai kawo min wani chart nashi, ma'ana abin da Bitcoin yayi a 1 hour. Okay, to kenan a 1 hour da ya tashi ya zo nan gurin, ya zo nan, ya zo nan, ya zo nan, ya tashi sai ya zo ya haɗa a nan gurin. Da ya zo nan gurin bai bada kuɗi ba, yana sauka a nan gurin ya ƙara karyewa. Da ya sake tashi sai ya zo nan gurin bai bada kuɗi sosai ba, sai ya fara ƙara zuwa nan gurin, sai tashi sama bai ba sake bada kuɗi ba, sai sake zuwa kan ya taɓa ja. To ya taɓa wannan green red ɗin nan bai bada kuɗi ba, nan sai zo sake yin wasu ƙananun step. Bari in ƙara maka zooming, ka gani, ka ga wannan ƙananun step ɗin. To abin da za ka fara duba a nan gurin in kana so gane cewa coin zai ba kuɗi ko, daga step ɗin za ka fara ganewa. Good. Wannan green ɗin da ya tashi, kaga ai ɗaya, biyu, uku ya bada. Ya tafi, ya hau, ya ƙasa, ya ƙara hawa, ya me, ya yi wannan ƙarami, ya zo ya wannan babba, sai ya na sama da shi, ƙarshe ya bada red. Zai sana aro. Sai ya ƙara me, ya ƙara wannan, ya ƙara wannan, ya ƙara wannan. Bari mu je da last abin da muke da shi yanzu, bari mu gani mu qualitative analysis yanzu a nan gurin. Yanzu muna nan a nan gurin, kaga yanzu misali ya bada ƙarami, ya sake bada ƙarami, sai ya bada babba, sai bada ƙarami, sai bada wanda bai kai wannan ɗin ba, sai sake bada bai kai wannan ba. Kai ka san da cewa dole coin ɗin nan zai yi ƙasa ne. Kuma abin da nake gaya maka yanzu gashi zai ƙasa. Gashi har ya zo ya taɓa me, ya taɓa wannan red ɗin. Kuma red ɗin nan gashi ya bada ja, ya bada dogo. To a lokacin da yanzu misali tunda a nan gurin, ka gane ko, a cikin wannan awan ya bada dogon ja, ya zo ya bada ƙaramin wannan green ɗin, ya bada gajeren wannan green ɗin, har ya gaji duk wannan green ɗin yana ɗan tsayi, sai ya zo sake bada wanda bai da tsayi kuma. Kaga kenan bai bada kuɗi ba. Sai ya sake bada wani wanda bai ƙara kai wannan ba, kaga bai bada kuɗi ba. To dole ya nuna maka cewa fa zai faɗi. So sai zo ya sake mai, sai ya faɗi. To idan wannan faɗuwar ta faɗi, ta yaya za mu iya gane candle na gaba? Sai mu ga wannan, ita wannan purple ɗin mai ta yi, ƙasa ta yi ko sama ta yi? Bari ka ga wani abin mamaki. A duk lokacin da wannan ta riga ta yi ƙasa, in ta yi ƙasa, ka gane ko, to dole wannan in ta zo nan gurin za su haɗu. In dai sun haɗu a nan gurin za ta tashi. Kaga a nan gurin daidai wannan awan da ya zo da ya bada 41,784, kaga da suka zo suka haɗu wannan ita purple ɗin nan ba wannan ma'ana rawan ba ne, ina muku tutorial da Hausa ne. Wato wannan green da red da blue da purple da wani abun nan duk suna da suna a harkar cryptocurrency. Babu lokaci, ka bari in ka shiga cikin wannan group namu na VIP, insha Allah zaka san amfanin su, zaka san taking advantage nasu, zaka san on in advantage nasu, kuma zaka san cewar in sun haɗu me za su bada. Ana muku me wannan in ce muku shortly qualitative analysis ko in ce technical analysis da zaka yi taking profit, ma'ana ka taking advantage idan crypto ka ya riga ya tashi. So abin da ke so in gaya ma a nan gurin, da ta dira a nan gurin suka zo nan, kaga ai ta bada cewar nan gun ya tashi, sai ta ƙara zuciya ta ba mu babba, ƙarshe ta ba mu ƙarami. To a wannan ƙaramin ta kai wannan gurin ta ba mu babba, a nan gurin za mu sai da coin ɗinmu. In mun tashi siya mu kuma ina za mu siya? Idan wannan ya zo dai nan gurin za mu iya siya. Yanzu misali da a ce ni ina son in taking profit, kawai zan sa wannan coin ɗin kuɗi. So saboda me? Ya faɗi, ya ba mu riba amma ba mai yawa ba, sai ya sake ba mu wata ƙaramar riba, a ƙarshe sai ba mu ƙaramar riba. To dole ya nuna mana zai faɗi. Yana faɗuwa a nan gurin, to zan an taya masa kuɗi. Ka gane? Idan an taya masa kuɗi, dole in ya tashi dawowa wannan zan taking profit ne, zan sake ɗauka a nan gurin. Ka gani, 1 2 3, ka gani, ka irga min 1 2, sai ya zo ya ce ba bai bada ba, sai bada ƙarami, sai bada wanda bai kai wannan ba, sai bada red, sai zo sake maka me, sai da bada ƙarami, ya sake bada ƙarami, sai bada red, sai sake bada ƙarami, ya sake bada ƙarami, sai bada babba, sai bada red. Wannan ƙaton red ɗin shi ya nuna maka cewar idan ya zo nan gurin ka siya a nan gurin, za ka samu taking profit a nan gurin. Ina fata mutane za su dinga min comment cewar su wasu ba su gane ba, saboda me? Ina magana sauri sannan ɗaukar abu da wuri shaf shaf haka. Kada ku damu, babu lokacin da za mu tsaya muku irin wannan video chart na coin. Kuma kowanne coin da ka sani in za ka sai shi, dole sai ka iya wannan abun kafin ka sai shi. Saboda da yawa za ka ga mutum ya riga ya saka $100 ta koma $50 ko $70, sai ka ji yana cewa shi a harkar crypto nan gabaki ɗaya ba daɗi, ya buga na an buge shi a nan gurin. Duk wannan mutane suke ga suna irin wannan abun, mutane ne wanda suke zuwa suna koya a aji. Amma da yake mu musamman mu a Najeriya, musamman in ba a je YouTube haka ba, da wahala ka samu wani guri da za ka je ka samu in ba wasu area da suke da sauƙin abubuwan ba, za ka je ka samu wanda suke da office sun zauna, kawai mutum zai zo a yi awa 2 da shi ko awa 1.
Yana ba ana ba shi shawara ya biya wani awa, ya ce a wannan nan zan biya ka kamar 1,000 ko 2,000, ina so ka mun wasu bayanai, ko kuma na zo da wani jota na ka mun su rubuce rubuce, kai zan je in zama mai wanda yake mai technical analysis akan harkar cryptocurrency. So insha Allah in dai lokaci ya bada, zan yi ƙoƙari na dinga muku a irin waɗannan bidiyon kafin mu samu mu buɗe wancan VIP group. Kuma ina da buƙatar duk wanda yake so ya shiga wannan VIP group, wannan namba ce ta WhatsApp number 08069849170, 080698470. $20 ne kacal. Idan ka biya wannan, insha Allahu a ƙarshen wata sabo mai kama, insha Allahu za mu fara irin wannan courses. Lalle za mu fara irin wannan courses. Sannan kuma na ƙara gaya muku, Binance sun sake yin wani sabon update. Insha Allahu zan zo nuna muku wasu abubuwa kamar guda uku a cikin Binance da shauransu ne. So insha Allahu duka duka dai na kawo ƙarshen wannan bidiyon. Duk idan za ka yi wani qualitative analysis ko in ce ma technical analysis akan coin, wannan hanyar za ka bi, ka ji abin da na ce kuma da abin da na yi a nan gurin, sai ka saka kuɗi a ciki. Insha Allahu za ka yi taking profit kuma za ka samu abin da kake buƙata ko da babu yawa. Ka saka $20, bayan ka sa $20 ka samu $10, ka ga almost wajen 5000 ko in ce maka 6000. So ta ishe ka ka samu ka ci abinci, ka fita da kasuwa a yau, ka riga ka buga ka kwashe. Da wannan nake ce muku na kawo ƙarshen wannan bidiyon. Arewa Computer sign out.